Manzo Allah da ya zo ya ga suna shan giya, bai zagi giya ba. Haka ne, bai zagi giya ba. Inda manzon Allah ya zagi giya, to da ba su karɓi musulunci ma aka taimaki addinin zuwa yanzu. Yan uwa, ana fahimta? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zagi giya ba. Da ya zo sai ya gina da'awarsa akan tausayi, sai ya ji tausayin waɗanda suke shan giyan. Shi manzon Allah ya san illan giyan, duk da bai taɓa sha ba, amma ya san illanta, ya san aibunta. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai hau kan giya ya tsine wa giyan ba, saboda ya san masu son giyan suna ƙaunanta, suna santa a zuciyarsu. To kuma duk lokacin da kaga mutum yana ƙaunan abu, kar ka zagi abu. Ina fata mun fahimta. Idan ka zagi abun, to nan ka yi mummunan barna, ba zai saurare ka ba, ba zai karɓa ba. Saboda me yasa? Ka zagi masoyiyarsa, ita ce giya. Ka ce yanzu maulidi kashi ya fi maulidi, kai ma baka yi yin gyara ba. Ko akwai gyara a ciki? Babu gyara. Idan ka ce kashi ya fi maulidi, wannan ba gyara ba ne, ɓarna ce. Manzan Allah shi ma da ya zo ya ce kashi ya fi giya, wallahi ba za a karɓa ba. Ina fata mun fahimta, ba za a karɓa ba. Kuma za a samu masu yaƙar manzan Allah su yawa, masu yaƙar musuluncin su yawa, waɗanda za su yi kafircin su yi yawa, waɗanda za su fita a musuluncin za su yi yawa. Bankaura dai shiga, faɗa dai kauri. Saboda me yasa? Ka aibanta wa mutum abin da yake kanta kafin ka karantar da shi. ‘Yan uwa, ana fahimta? Ni bana maulidi, bana kuma sha'awarta, amma ina ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu maulidi, cire 'yan iskan cikinsu. Na san akwai 'yan iska suna taya su, amma da yawa wani ya je ne don san manzon Allah. A iya tunaninsa haka ake son manzon Allah. To mutumin da yake ƙaunan manzon Allah, yake kuma fahimtan ga yanda zai ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan yanayi da yake cikinta, yana ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo za ka yi irin na Dr. Abubakar Birnin Kudu ne, Allah ya tsare shi. Kai karatu, ka fito maganganun malamai, ka ce ga waɗanda suke da fahimtar maulidi ya halatta, ka kawo maganganun malamai ga waɗanda suke da fahimtar maulidi bai inganta ba, don akwai maganganun malamai. Ina fata mun fahimta. Ko yanzu ka je ka kai googling, za ga maganganun malamai rututu, da waɗanda suke halatta ga dalilin halattawansu, da waɗanda suka haramta ga dalilin haramtawansu, da waɗanda suka ce makaruhi ne, da wanda suka ce sunna ne muhassana, duk akwai waɗannan malaman. Kuma har da malaman sunna da ake itutiya da su, akwai wannan maganganu. So tunda haka ne, yanzu mutumin da ya saka wannan ƙaunan annabi fa ba wasa ba ne fa. Kun san da cewa manzo Allah sallam tun da har zuwa yanzu ana mutuwa a kansa. Haka ne? Saboda yana da daraja aiko, kuma kowa yana tutiya da manzon Allah. In dai kana amsa kai musulmi ne, to masoyinka a zuciyarka fiye da uwarka fiye da ubanka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kai ka fahimci ga irin tsarin ka na san manzon Allah, wancan ma ya fahimci irin tsarin sa na san manzon Allah. Yanzu darajar manzon Allah nan da yake ji shi yasa yake haka. Bai gane ga inda ake son manzon Allah ba, sai yazo yana son manzon Allah, sai ka zo ka ce masa kai kashi ya fi maulidi, shi zai ɗauki cewa yanzu san kashi ya fi son manzon Allah ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ina son duk mai hankali, na sani ana zagi na, an gane, na sani ana zagi na, musamman ƴan can. To ku yi ta yi, ba ku da tarbiyya ne. Ko suna da tarbiyya? Ina mahaddacin Qur'ani kaje ana kutuntuma mun ashar. To wani he ce wai jikar ra'asul jarima. To kai adalci, na yadda ni jikar ra'asul jarima ne, kuma dan Dr. Jaki ni dan ne. Ina fata mun fahimta.
In mutum ya faɗi wannan, raina ba zai ɓaci ba. Domin wancan shi ma ba sunansa ra'asul jarima ba ne, zagi ne, ko ba da'awa ba ce, ɓatanci ce. Na fata mun fahimta, ka haɗa biyu. Na fata mun fahimta. Yawwa. Sabida duk wanda ya taɓa ni sai ya ji a jikinsa tukunna. Don haka a nan, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga farko abin da ya fara yi sai ya zo ya yi wannan aibantawan, ba wanda zai karɓa. Haka kuma yanzu duk wanda ka ga yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka aibanta abin da yake din, shi ma ballantana ka aibanta shi. Abin da za ka yi, ka kawo maganganun malamai ka baje su. Ɗan ƙauye zai gane, ɗan birni zai gane, kowa ma zai fahimta, kowa ma zai fahimta, kuma kowa zai gane. Ina fata mun fahimta. Domin kamar yadda na muku misali haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu masu shan giya, ga abin da Qur'ani ma kanta Allah da ya tashi saukarwa, ka je karanta ulumul Qur'an ko da at-Tabsiratu fi ulumil Qur'an, da maganganun da malamai suka yi ƙarƙashin ayan nan na shan giya. Wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-'afwu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Haka Allah ya faɗa. Ana tambayanka ne dangane da giya, caca da sauransu, sai Allah ta'ala ya ce qul fihima ithmun, a cikin su ka ce musu akwai zunubi, akwai laifi. Qul fihima ithmun kabirun, akwai zunubi mai girma. An gane? Sai kuma ba a tsaya haka ba, an yi musu cikin nutsuwa ne, ka ce musu a ciki akwai zunubi mai girma. Su sun san akwai zunubi mai girman, ana magana da hankalinsu ne. Sai aka ba a basu haka ba, sai aka ciza, sai aka hura, sai aka ce wa manafi'u linnasi, da kuma amfani wa mutane. Akwai mene? Cuta mai girma, amma akwai amfani mai wa mutane. To yanzu a nan kun ga an yi magana da yare guda biyu. Qul fihima ithmun kabirun, kace musu a ciki akwai zunubi mai girma. Su sun san akwai illan kenan. Ta iya yiwuwa ce kaji ya haramta mana giya, ya ce ba ta da alheri, sai ya ce wa manafi'u linnasi, akwai amfani wa mutane. Ba fa amfanin. To amma su tunda sun ɗauka akwai amfani, gaya musu akwai amfanin amma kankani. Sai ya ce musu wa ithmuhuma, laifuffukansu, illansu, akbaru, ya fi girma, min naf'ihima, daga amfanarwansu. Akwai amfanin amma ba ta da yawa, akwai cutar amma ta fi yawa. Kaga a nan an ciza an hura. Duk wanda ya ji wannan a zuciyarsa ya san cewa an yi adalci a ciki, kuma an yi da'awa ta hikima. Sai da suka je suka yi ta sha, suka dinga faffasa kansu, suka yi ta sha, suka dinga jiwa kansu ciwo, suka yi ta sha, suka yi fada, suka yi gaba, suka yi illa wa kansu, da kansu suka ji jiki, sai suka fara cewa Allahn Muhammadu fa ya faɗa akwai cuta mai yawa, ga ta mun gani cutan da yawa. Sai ya ce kuma akwai amfani kaɗan amma cutan tafi yawa. Sai suka ce to ma ina amfanin? Ba su gama amfanin tan ba, cutan suka gani. Dama Allah haka yake nufi. In an haramta musu gabaki ɗaya, giya tana kama rai, ba za su yi musunci ba dan wannan kawai. To sai aka ce musu akwai amfani kaɗan amma akwai cuta mai yawa. To kaga a nan sai aka sassauta. Sai Umar ɗan Khattab da ya ga yanda aka bugu aka ji jiki, sai ya ce ya Allah, ka saukar mana da aya ta warware mana wannan matsalan, mu huta da wannan damuwar gabaki ɗaya akan wannan giya. Me matsayinta ya Allah? Yana can yayi addu'a, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da aya gaba ɗaya aka haramta giyar. Ya ayyuhal ladhina amanu Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah. Sai Allah ya ce me? Fa hal antum muntahun? Shine Umar ya ce intahaina ya Allah. Yana can yayi wannan magana, Allah ya turo mala'ika ya saukar da aya wa manzo Allah. Ya wanda suka imani, giya da caca da rido dukkan su wayannan aikin shedan ne, ku nisance shi gabaki ɗaya, an haramta muku. Iyaka shedan yana son ya sa muku muguwar gaba ne a tsakaninku da jujjuyawa juna a kansu. Ku rabu da su gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce ku bari. Shine Umar sai ya ce intahaina ya Allah. Domin fa hal antum muntahun, fa hal yana nufin intahu, ba tambaya bace, ba istifhamiya bace a nan. Domin hal tana zuwa da ma'anoni da yawa a Qur'ani, tana zuwa da ma'anan istifham, tana zuwa da ma'anan qad, tabbas. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri, na ma'ana qad ata 'alal insani hinun min ad-dahri. Hal ataka hadithul ghashiya, tana nufin qad ataka hadithul ghashiya. Fa hal antum muntahun, hal ɗin nan tana nufin intahu ne, umurni ce. Shi yasa Umar da ya ji Allah yana cewa ku hannu, sai ce intahaina ya Allah, mun hannu ya Allah. Sai aka daina shan giya gabaki ɗaya. To a nan yanzu kun ga giya Allah sai haramta ta. Da an fara kace-kace aka ce giyan nan kashi yafi giya, kashi yafi giya, muna sha din kuma, to kaga da a samu matsala. An fahimta? Ai da a samu matsala. To amma yanzu ma haka in aka zo kace kashi yafi maulidi, a'a wallahi mu a fahimtar mu maulidi yafi kashi. Kowa ya rawaito wannan daga wajena. Yanzu suna can wajen comment suna cewa jikan ra'asul jarima, jikan ra'asul jarima dan Dakta Jaki. Sunana ne duka. Wallahi tallahi ni jikan ra'asul jarima ne, kuma ni dan Dakta Jaki ne. Wannan ka yadda ko kar ka yadda, haka take. Ina fata mun fahimta. Domin wannan maganan da wasu suke yi na wani ƙasa da na wani ina ne, ba ku da ilimi akan wannan saɓanin, amma kuna shiga kuna zagi na, kuna shiga kuna zagi na. Da haka wannan shine fahimtar mu. Ayan da zan sake kawo maka, Annabi Musa, Allah ya tura shi zuwa wajen annabi, wajen Fir'auna. Allah ya ce masa idhaba ila fir'auna innahu tagha. Ku je wajen Fir'auna, yayi girman kai. Fir'auna ya ce fa Allah ya ce fa hashara fanada, tara mutane yayi ce jama'a ku taru. Saboda asali Fir'auna shi sarki ne, bai ce shi Allah ba ne. Tafiya tayi tafiya, tafiya tayi tafiya, Fir'auna da tafiya tayi tafiya, da tafiya tayi tafiya, Fir'auna me ya faru? Biyayya da ya ga ana masa kawai makauniyar biyayya, sai ce ya kamata yanzu in zama Allah ta'ala. Fa hashara fanada, ya kira duk ƴan ƙauye da ƴan birni. Fa qala, sai ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangiji a'la, mafi ɗaukaka. A'la fa, a'la, mafi ɗaukaka, nafi kowa ɗaukaka, ni ubangiji ne mafi ɗaukaka. Ana rabbukumul a'la, nafi kowa ɗaukaka, ba wani ubangiji sai ni. To duk wannan abin da yake yi din, Fir'aun, Annabi Musa daga zuwa bai ce masa kai kafiri, kai faɗan maganan kan nan da kai da ka faɗi ya fi kashi, mabiya ba za su karɓa ba. Bai haka ba. Sai Allah ya ce masa ku je wajensa yayi girman kai, faqula lahu, ku ce masa qaulan layyina, magana mai tafshi, la'allahu yatadhakkaru, mi yiwa zai wa'astu, aw yakhsha, ko kuma ji tsoron Allah. Haka ya faɗa. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Suka ce muna jin tsoro ya Allah, ya mana iya shege ko yayi dagawa ya girman kai, ce ni ne da mun wa'azi. Sai Allah ya ce ina tare da ku, ku je, ina kallon ku, ina kiyaye ku. Suka kama hanya suka tafi. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Kaga magana mai kyau yanda Allah ya turo. To in dai da mu yi da'awa, kar mu munanta abin da mutum yake yi, kar mu munanta shi. Sheikh Albani, Allah ta'ala ya ji kansa, Albani Zaria, wallahi yakan je ya saka jeans, ya je ƙarƙashin gada a Lagos da kuma Zaria da Kaduna da wurare, cikin 'yan wiwi su sha, su busa mai hayakin, a ƙare a yi hira, ya saya musu abinci a ci, a more, a huta. Sai kuma ya zo ya ce, to ko yanzu wannan kuliyan da kuke dannewa kuna ci ɗin nan, me kuke ji a cikinta? Ga balangu, wannan abin da kuke zuƙa kuna abin nan. Sai ya ɗaga su daga kan wiwi, sai mai da su sigari. An gane? Tare da sigarin haramun ne, amma su bar babban sai su dawo kan ƙarami. Ana nan ya jawo wasu da yawa suna nan yanzu a can Zariya, su suke riƙe da makarantarsa, wasu daga ciki. Dan kar wani ya lura ce to Dawuda Zahiri da ya sha wiwi. Dawuda bai sha wiwi ba. An gane? Yawwa, bai sha wiwi ba. Mai sha wiwi bai sha wiwi ba. Mai shago bai sha wiwi ba. Amma dai akwai wasu wanda Allah ya shirye su da yawa jingin a ƙarƙashin Albani. Inda Albani ya yi irin wannan da'awan, sai sun fasa kwalban giyan sun kwaɗa mai akai, su da su kashe shi ma. To amma bai yi haka ba. Ta haka wannan da'awa da ake yi ta amore ba daidai ba ce. Matsala na ƙarshe dangane da ƴaƴayen da muke aihuwa. Jama'a, duk kowa ya sani, yau in ka mutu sai Allah ya tambaye ka, ƴaƴan nan yaya ka haife su, yaya ka musu tarbiyya, wani makaranta ka kai su, na islamiyya, na hadda, na boko, wani irin tsari kai da kai da uwarsu. Dan wani bai san wannan ba, ai ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne, an ji ɗanka ne, Allah ya fi ka san ɗan. Amana ne Allah ta'ala ya baka, kuma ya ce ka kiyaye kanka daga shiga wuta da kai da iyalanka. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Haka Allah ya faɗa, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Kuma ya ce ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur wa la tusa'ir khaddaka lin nasi wa la tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al aswati la sautul hamir. Duk waɗannan gabaki ɗaya ayoyi ne na tarbiyya. Ana gwada maka cewa kai ba dabba ba ne. To tunda kai ba dabba ba ne, Allah ya baka daraja. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati, har zuwa ƙarshe. Allah ya baka basira, ya baka ƙwaƙwalwa. Kai yaya da ai akuya tafi ka ba da tarbiyya? Ni ne yawo na shiga cikin rafi can, sai na samu ƴan ƙwaya-kwayan yara, wani da ya mulmulo wani irin dankarin ashar ya hura ta, sai da na ji na kama wani jijjiga maka malam. Sai na ce kai ku zo, ku zo, ku zo. Da suka zo sai na ce waye ashar ɗin nan a cikin ku? Wani sai ya sake maimaitawa, wannan shine ya ce babban abu kazan uba ba mu ba ne. Na ce to ai kai ma ka sake yi. Sai na ce kai wani makaranta kake zuwa? Na rantse maka da Allah, dukkan su yaran nan gabaki ɗaya tunda aka haife su ubansu bai taɓa sa su a islamiyya ba, bai taɓa sa su a hadda ba, kuma bai taɓa sa su a makarantar boko ba. Suna nan suna yawo a cikin anguwan nan. Duk ɗan da ya taso a irin wannan yanayin ya kama sara suka, dan Allah uban nan ya isa ya ce bai san dalili ba? Ai bai isa ya ce, kuma yaron ya cancanci ya yi wannan ashariyar. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai muka samu kuma arna suna cire kuɗi mai yawa suna biyan 'ya'yansu su je su yi karatu, su kuma kwana da yunwa. Yau kuma sai muka samu musulmi baya iya haka. To yanzu kaga duk da na shiga cikin kurkuku, jama'a, Ƙauran Bauchi Allah ya saka mishi, ku ce amin. Ƙauran Bauchi Allah ya maka albarka, ku ce amin. Ƙauran Bauchi Allah ya maka albarka. Yawwa, wallahi na zata akwai 'yan APC ne a nan, ashe duk PDP ne. Amin, kaman da ya fasa masallaci. To alhamdulillahi, ni dai da ya kai ni kurkuku makaranta ya kai ni. Wallahi shugaba Ƙaura da ya kai ni kurkuku, ina masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Na rantse maka da Allah, ni kurkuku makaranta ne. To almuhim, kun ga kurkuku dukkan mu muka cika ta, ƴaƴan arna kaɗan ne. Allah ya tsare mu, Allah ya shiryar da mu.
Da haka mun fara karatun hadda yau, a ma'ana jiya mun yi interview, yau za mu fara karatu. Duk waɗanda suka kawo mana ƴaƴayensu, yau in mun yi karatu, ku je gida, ku je ku ji karatun da suka yi, akwai a bakinsu ko kuma babu. In babu, ku zo ku tuhume mu mun zama maƙaryata. An fahimta? Yawwa, mun fara karatun hadda gadan-gadan, yanda yaro zai yi wasa da ayoyin Alƙur'ani a bakin shi. Allah ta'ala ya ba mu sa'a. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، إن للدعوة أسلوب، فيها أسلوب، وهي الحكمة. هي الحكمة، هي وسيلة لإيصال النصيحة إلى ضمائر الناس الجهلاء والعوام والعلماء والمتعلمين. لا يدعى إلا بالأسلوب الحكيم، لأن بأسلوب الحكيم أنزل القرآن، أنزل القرآن على محمد صلى الله عليه وسلم عن طريق جبريل عليه الصلاة والسلام. ثم أمر الله النبي صلى الله عليه وسلم بأن يدعو أمته والمشركين والجهال والعوام على بصيرة، حيث يقول: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، وجادلهم بالتي هي أحسن. إذن فالحكمة هنا تعني الأسلوب الحسن، أسلوب الحسنة. فكل من دعا الناس بأسلوب غليظة فاحشة فيها تخشين، والله لا يقبلون، لا ولم ولن أبدا لا يقبلون، يردون عليك دعوتك، لا يقبلون. أما إذا أتيت بالأدلة والحجج والبراهين وأقوال العلماء من السلف الصالح، وأتيت وقرأت في كتب كذا وفي كتب كذا وفي كتب كذا وفي كتب كذا، قيل كذا، قيل كذا، قالوا كذا، العلماء قد انقسموا إلى قسمين حول مسألة كذا وكذا، هذا يقبلون دعوتك، لأن فيه حكمة، لأن فيها حكمة. أما إذا فضحتهم وفضحت ما فعلوا وأنكرت ما فعلوا بأسلوب غير جيد، والله والله يسبونك ويشتمونك ويشتمون دعوتك. هذا لا بد من ذلك. أتيت بالحجج عن ذلك من أن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ دعوته بالرحمة، بالرحمة، وهو أيضا بالتأكيد رحيم، واسمه مشتق من اسم الله عز وجل. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. عزيز عليه، عزيز عليه أي يشد عليه، ما عنتم أي ما تتعبون عنه، كل ما يتعبكم يشده عليه. هو عزيز على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يشد، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على كل ما يكون منفعة لكم، حريص عليكم. بالمؤمنين رؤوف رحيم، بالمؤمنين رؤوف رحيم، رؤوف رحيم. النبي صلى الله عليه وسلم بدأ دعوته باللطافة واللين، يلين ويلطف للناس. هذا هو دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، هي دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. وأتيت بالآيات القرآنية في حظ موسى وفي حقه، حيث يقول الله عز وجل في حق موسى وأخيه هارون: اذهبا إلى فرعون إنه طغى. إنه ماذا؟ طغى. ماذا تقولان له؟
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. هذا هي فقط. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.